Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Ci gaban labarin Lubiya Failush, kashi na 11. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, to ku daure ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo ni, yanzu zan ɗora daga inda na tsaya a baya. Ido ta zuba mishi tana kallon kyakkyawar fuskar shi tare da auna girman shi, yadda ta koma tamkar bebi a gaban wannan gabjejen sojan. Kafin ta nisa ta sauko daga kan jikin shi, bai hana ta ba, ya ƙyale ta ta sauka. Sai dai tana sauka ta riƙe kugun shi tare da dukawa ƙasan, ta riko bel ɗin wandon shi. Ido ya waro yana kallon ta cikin mamaki. Bai gama mamakin ba sai da ya ji tana zara bel ɗin ta yi ƙasa da wandon shi tare da riko short naisa ɗin shi. Aiko cikin sauri ya riƙe hannunta, jikin shi na rawa, ya ce, "My Lusha, stop, what this?" Aiko ta saka kuka tare da faɗuwa ƙasa tana burgima tamkar mai aljanu. "Ya salam," ya faɗa yana dafa kanshi. Shi kam wannan tsohon ya haɗa shi da aiki. Kafin ya riko ta yana faɗa, "Stop crying, my angel, kin ji? Dan Allah ki nutsu." Aiko kamar ma ƙara zuga ta yi, ta ƙara birkicewa tana birgima. Cikin tashin hankali ya riko ta tare da miƙar da ita tsaye, ya daka mata tsawar da ta saka ta nutsuwa babu shiri. Ta tsaya da ƙafafunta, amma sai karkarwa jikinta yake saboda tsoro. Hawaye ko sai ambaliya suke akan fuskarta. Kai ya dafe cikin rashin jin daɗin tsawar da ya yi mata. Hakan ya sa ya riƙo hannunta tare da janyo ta jikin shi, yana so ya rarrashe ta. Maƙe kafaɗa ta tare da fashewa da kuka. Ai babu shiri ya janyo ta ya zaunar da ita a kan bed kafin ya saka hannu cikin short ɗin shi ya fiddo mata da murɗe ɗan AK-47 ɗin shi fara sol da ita. Fatar wurin tamkar ka taɓa jini ya fito. To ga ta katuwar gaske, ga tsawo, ga kauri sosai. Zagayenta kuwa tamkar an ɗora mata malafa gwanin burgewa. Washe baki Failusha ta yi cikin tsananin farin ciki da jin daɗin ganin bebin ta fara cikakkiya ƙirar lion ɗinta. Cikin zumuɗi ta riƙo ta tamkar za ta maida ta cikin ta dan su da kuma tsoro. Wani irin lumfashi Lieutenant Shatima ya ja yana mai rintsa rikitattun idanuwan shi. Ita kuwa murza abar ta fara yi cikin salon da ya koyar da ita. Aiko ya bankare yana faɗar, "Oh my Lusha, oh my Lusha," ya faɗa yana ɗan tsotsan lip ɗin shi. Murmushi Failusha ta yi domin wannan abin shine kawai abin da ke burge ta a duk lokacin da take tare da lion ɗinta. Tana mugun jin daɗin ganin wannan murɗaɗɗen sojan yana mata ihu, abin na burge ta matuƙa. Cikin zumuɗi ta ƙara riƙe abar da ke hannunta, ta sa hannu biyu ta riƙe ta, kana ta sa ‘yan yatsunta biyu a kewayen, kana ta ɗora daidai hudar fitsarin shi. Ta saka yatsun ta tala ƙofar. Aiko ta buɗe sosai, duk da cewar ƙofar na da girma, amma buɗewar da ta yi mata sai ya kasance har ciki tana gani inda ya pink sosai, tana kallon wurin. Harshenta ta zaro tare da yi mai tsini ta tura cikin hudar, kana ta fara juya shi a ciki. Wani irin ihu Shattima ya saki yana bankarewa cikin fitar hayyaci da gigin daɗin da bebin tashi ta saka shi a ciki, ya ce, "Wayyo antina ta Malusha, don't kill me please, oh God, gidan daɗi ne kike shafa, ya ilahi Lusha, why koya miki wannan, wayyo Lusha daɗi, oh ah, ƙara zura tongue ɗin ciki sosai, wayyo antina na, oh yes." Ya riƙe kanta sosai sai ihu yake. Wannan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Lusha ba, duk da tana jin tsoro ya ƙara burkice mata kamar wancan karan, amma ta dake akan sai ta goge mishi hadda, domin bayan sun dawo ne take gaya wa Anti Marwa yadda ta yi da wasu ‘'yan mata ɗazu. Shi ne fa Anti Marwa ta ƙara yi mata famfo akan gigita bawan Allah, yadda za ta fidda kowace mace a rayuwar shi. Ƙara tala ƙofar ta ta ƙara danna harshen ta ciki, kana ta haɗe lips ɗinta tana tsotsar iyakan antenna. Ai wani irin gantsarewa Lieutenant Musayyir yayi yana riƙe dukkan mazaunin shi da hannun shi biyu. Ya turo mata antenna ɗin iya ƙarfinsa yake ihu domin shi kanshi bai san iya abin da yake ji ba. "Yanur, wani sauti fa nake ji a faɗin yayanmu," cewar Mahir, domin iya su ne kawai yanzu a falon. Ɗan kallon shi Nur yayi zai magana kenan suka ƙara jin wani, amma ba sa jin me ake faɗa domin sautin baya zuwa da kyau tunda saman bene ne. Ido Nur ya zaro yana miƙewa tsaye ya ce, "Allah ya sa ba wani shirman Little ta yi mishi ba yake dukanta." Cikin hanzari ya haura sama yayin da Mahir ya tuntsire da dariya yana faɗar, "Allah ya ƙara mara kunyar ƙarya kawai." A can cikin ɗakin kuwa harshe Failusha ta ɗora a daidai inda jijiyar ciyar shi take. Tana goga harshe a wurin, kana kuma sai ta ja ta yi cikin hudar antenna ɗin, ta jujjuya harshenta a ciki.
Kafin ta tsotso, ga kuma hannunta ɗaya yana wasa da tubal ɗin shi. Hakan ya sa Lieutenant sandara ihu da har suka jiyo shi a falon ƙasan, domin da iya ƙarfin shi ya yi ihun saboda abin da ya shige shi sosai. Sai wani irin mazari jikin shi ke yi. Janye bakinta ta daga kan antenna ɗin, ta saka hannu ta riƙe ta, ta murza ta, tana haɗewa da maziyin da ke fita daga cikin shi. Kana ta zira manuniyar yatsanta a ciki. Kana ta sama da bakinta, ta cafki nipple ɗin shi ɗaya a bakinta, yayin da ta riƙe ɗayan da hannu, inda ɗayan hannun nata na kan antenna ɗin shi. Tsotsan nipple ɗin ta fara, tana kuma murza ɗayan tare da zira yatsanta a cikin antenna ɗin shi. Duk lokaci ɗaya, wohoho, ai wani irin mazari jikin shi ya ɗauka, yana jujjuya idon shi. Bakin shi sai rawa yake, yana neman fusgo kalman cikin shi domin jiye kamar zai suma. Cikin fitar hayyaci da rashin sanin abin yi, ya buɗe baki da ƙyar, murya na breaking, ya ce, "Mami, zan mutu, wayyo, daɗi zai kashe ni, antenna ɗina, mami, nipple na, daɗi, wayyo yo antenna ta, my lush, kar ki daina, wallahi idan kika daina za ki ƙarasa layin ɗinki, wayyo zuma ta, me kike zuƙowa a cikin nonon? Ah, daɗi, wannan baby za ta kashe ni, oh my God, oh shi Lusha." Ido Dr. Nur ya waro jin yadda yayan nashi ke ihu cikin mugun mamaki da al'ajabin abin da kunnen shi ya ji. Ya dafa kanshi yana salati kafin ya dawo daidai, ya ji yana faɗa, "Wayyo my Lusha, zan sha headquarter ɗinki, zan ci, wayyo ni Allah daɗi, my bigger sweet, ah, na baki duk abin da nake da shi a duniya, amma please kar ki daina sha, dan Allah kar ki daina, daɗi nake ji, wayyo antenna ɗina, nipple na, wayyo zan mutu, ba zan taɓa rabuwa da ke ba. A ke ɗin ta daban ce ko a cikin mata Lusha, wayyo Lusha, buɗe min headquarter na gani, wash antenna na baby." Ah, wani irin salati Yanur ya tafka yana faɗar, "Wai ya sayar dama lafiyar ka kalau, kana da lafiya har hakan kuma kake share mata? Inna lillahi, me wannan yarinyar take maka kake wannan uban iyo? Wayyo Marwa, tallafi mijinki, ya Shatima da Little za su kashe ni ana." Ya faɗa yana ƙoƙarin barin pad ɗin a sukwane, domin ba ƙaramin sukuwa ya ji ana yi a wandon shi ba, gabaki ɗaya shi ma ya burkice. Lieutenant Shatima kam ganin yana neman suma ne yasa ya karɓe nipple ɗin shi daga bakinta kafin ya kwantar da ita a haukace ya yi kanta. Yau kam ita kanta ta san ta burkita wannan sojan ba kaɗan ba, domin rigar jikinta ma ya ga ta yi gida biyu, haka ma bra ɗinta. Cikin fitar hayyaci ya yi wa na shanunta wata irin damƙa yana nishi, ya saka a baki, wani irin shan su yake yi tamkar zai zuƙo ruwa a ciki. Ihu Failusha ta saki saboda zafin yadda yake shan na shanunta, domin baya cikin nutsuwa sam. Sosai yake shan na shanun yana gurnani, ya sha wannan ya murza wancan. Kana ya raba mata kafafunta biyu, yana tsakiyarta, murɗaɗɗen AK-47 ɗin shi sai dukan gabanta yake tsabagen yadda yake harbawa. Sosai Failusha ke neman ture kanshi amma ta kasa. Ga na shanunta na zafi, ga ƙasanta ma haka, saboda yadda yake dukan gurin da antenna ɗin shi ga baki ɗaya ya gigice. Ƙasa yadda hannun shi ya shafo ƙasanta, wani irin laushi da santsin ni'imar da ke fita suka saukar mishi. Ai wata irin zabura yana ɗage ƙafafunta sama. Ya zuba wa kyakkyawan gurin ido cikin mayan sha'awa ya ce, "Wow, wai yolish, zan ci please, ash." Ya ja yaji yana ƙoƙarin tura yatsan shi a ciki. Da ƙarfi Felusha ta saki ihu tana zabura, jin wani mugun zafi ya ratsa ta. Saurin ɗora bakin shi a kan nata, kana ya ƙara ware ƙafafunta, ya riƙo murɗaɗɗen antenna ɗin shi, ya ɗora a wurin daidai ƙofarta. Kana ya danna da ƙarfi, sai dai ba hanya, wurin a rufe. Ita kan Failusha wani irin gurnani ta yi da gunjin kuka lokaci ɗaya tun da babu baki. Ta shura ƙafafunta na son ƙwacewa amma ba hali. Sosai yake ƙoƙarin shigarta domin ga baki ɗaya a gigice yake, jin ya kasa ya saki bakinta yana faɗar, "Wayyolish, wayyolish, ba hanya, wayyolish, ba hanya a wurin, ya zan yi please?" Ya faɗa kamar zai yi kuka, domin ita tuni kukan take tun lokacin da ya saki bakinta. Ƙara buɗe ƙafafunta ya leƙa wurin a daidai lokacin da wata ni'imar ke zubowa. "Wayyo, ku zubo akan antenna ɗina please." Ya yi maganar tamkar mai magana da mutum. A tare ya riƙo antenna ɗin shi ya ƙara ɗorawa a ƙofar, sai santsin ni'imar ya ja shi ya yi ƙasa. "Oh God," ya faɗa a tare da ƙara gogawa da sauri saboda daɗin da ya ji ya ratsa shi. Aiko ruwan suka ƙara zubowa akan antenna ɗin shi. Hakan ya sa wani irin daɗi ya caki antenna ɗin shi har cikin ƙwaƙwalwa.
Ihu ya saki ya rikice yana ƙara gogawa da ƙarfi yana faɗa, "Wayyo antina ta, wayyo antina ta, Malusha, daɗi, wani abun na zubowa a kai, daɗi nake ji, don Allah ki ce ta shiga ciki, wayyo antina ta, daɗi, wayyo Allah, ha, oh she Lusha, oh yes baby, ah my bigger sweet, where are you going to me, daɗi, oh ya Allah, ah," ya faɗa yana ƙara ɗaga ƙafarta domin ji yake tamkar wata duniyar ce zashi. Ido kawai Felusha ta zuba mishi tana kallon ikon Allah, domin kukan mata daina, duk da tana jin zafin yadda yake danna antenna ɗin shi da ƙarfi a gabanta. Sai dai ihun da yake ya fi ɗaukar hankalinta, domin ba ƙaramin burge ta hakan yake yi ba, kuma tana ƙara jin soyayyar shi a zuciyarta. Tana cikin wannan tunanin ta tuna kalaman Anti Marwa inda take cewa kowace irin azaba kike ji lokacin da mijinki ke saduwa da ke, in dai azabar bata zarta misali ba, to ki nuna masa kina jin daɗin abin da yake miki ta hanyar yi mai kukan daɗi da shagwaba mai tattare da kissa, domin hakan na ƙara soyayyarki mai zurfi a zuciyar mijinki, ta yadda ko da wata matar yake da ita daban, to tabbas ke ɗin zaki kasance ta daban a cikin zuciyar shi. Ajiyar zuciya Failusha ta sauke tamkar wadda aka tsikara, ta wani bankare tana faɗa, "Wayyo Allah my lion, daɗi, ah wash my lion." Da ƙyar ya buɗe irnannin idanuwan shi yana kallonta tare da ƙara ƙaimin abin da yake, kana ya ce, "Yes my Lush, da daɗi ko? Ah, antenna ta kamar zai tsinke Lusha, daɗin yayi yawa, oh my Allah, help me. My lion, ka yi ta min wannan abun daɗi, ni ma ina jin daɗi sosai, komi na yayana mai daɗi ne, wayyo ya Shatima, ina son wannan karan antenna ɗin, daɗi, wayyo Allah mami, baby Lusha za ta kashe ni, tana son antenna ta, ta ce mami tana mata daɗi ita ma. Eh, eh, ina son komai nata, wayyo Allah antenna ta, wayyo Lush, ah, oh ya Allah, ah," ya faɗa da ƙarfi yana ɗago ƙugunta sosai yana ƙara ƙarfin gogar da yake yana wani irin jijjiga, sai da Failusha ta saki ihu domin ji ta kamar zai ɓalla ta ne gida biyu. Shi kuwa lokacin fitar abin da ya cika mare shi yayi sosai, ya ƙanƙame ta yana yin release ɗin, ya jima a jikinta kafin ya ɗaga ta daga jikin shi yana murmushi ba tare da ya ce komai ba, ya ɗauke ta sai toilet. Da kanshi ya yi musu wanka, ya ɗauko ta suka fito, ya ajiye ta a kan bed, kana shi ma ya haura bed ɗin ba tare da ya saka musu komai ba, ya ja ta jikin shi domin tun ɗazu take mishi ƙananan kukan shagwaba. "Oh my Lusha, menene kuma bayan kin yadda kike so da baby fara ɗinki?" Ya faɗa yana shafa kanta. Aiko kamar jira take, ta saki murmushi tare da shigewa jikin shi, wai ita a dole ta ji kunya. Shi ma murmushin ne kafin ya ja hannunta zuwa inda bebin take ji. "Ai baby ta ce my Lusha, ba wanda zai hana ki a barki, amma please ina ta samo baby fara?" Ya tambaye ta tare da sakar mata kiss a goshi. Dariya Failusha ke yi cike da nishaɗi, kana ta ce, "Allah my lion, ina son ta, ni ce na saka mata baby fara, tunda dai ai fara ce ko?" "Really?" "Eh mana." To me yasa kike son ta?" "Kawai tana burge ni, ga ta doguwa sosai kuma mai kyau, har da wani zagaye, ina son na yi ta tsotsar shi. Har da wani zagaye, ina son na yi ta tsotsar shi, akwai sweet sosai." Ta ƙarasa zancen tana zagayen malafar antenna ɗin shi. "Oh shi my Lusha, daɗi," ya faɗa a cikin kunnenta domin sosai ya ji murzar da ta yi wa wurin. Dariya ta saki tana faɗar, "Allah my lion, idan kana ihu kyau kake, please ka ƙara yi muga. Ihu kuma bigger sweet," ya faɗa yana zaro ido. "Eh mana, kana faɗar wayyo my Lusha, daɗi, mami na, daddy na, daɗi nake ji a daɗi, ki sha sosai, za ta ɗinka min antenna ta." Ta faɗa kuma sai ta rufe baki tana zara ido irin ta ji tsoron abin da ta faɗa. Shi ma ɗan waro ido ya jin wannan kalmar domin shi kan bai san lokacin da ya faɗa ba. Sai kuma ya saki murmushi mai sauti ganin yadda ta tsorata. Ya lakace mata hanci yana faɗar, "To fa, duk ni ne na faɗi wannan my angel, ban da sharrifa." Ya magana yana son cire tsoron da ya gani a tare da ita. Aiko ya yi nasara domin ita ma cikin jin daɗin fitar tasu ta ce, "Allah ya Shatima, haka kake faɗa, kuma kyau kake mun sosai idan kana yi. Oh my angel, aiko dole ne na yi miki tunda yana miki kyau. Zan yi ta faɗa wayyo antina ta." Yayi maganar yana kwaikwayon muryarta cike da nishaɗi. "Ye my lion, sake faɗa na ji," ta faɗa cike da dariya. Hararar wasa ya watsa mata kana ya ce, "Sai idan zaki bani nono sha sai in ƙara faɗar." Yayi maganar yana ɗaga mata gira ɗaya. Ido Failusha ta waro kamar ta tsorata, sai kuma ta yi baya tana ware idanunta.
Domin babu komai a jikinta. A take manyan na shanunta suka bayyana. Kallon shi ta ga shi ma su yake kallo cike da sha'awa. Murmushi ta cikin shagwababbiyar muryarta ta ce, "My lion, zo ka sha, my lion, zo ka sha, ai naka ne, ba mai hana ka ka sha abinka." Ta ƙarasa zancen tana bankaro mishi ƙirjinta. "Oh my God, Lusha, so beautiful Rufaida, ina son su sosai baby na, na ɗan sha kaɗan." Yayi magana cikin zaucewa tamkar ba shi ne ya gama cakuɗa ta yanzu ba. A shagwaba ta ce, "Eh my lion, ɗan sha kaɗan." Ta ɗora kanshi a kan nipple ɗin, aiko ya kama cikin azama ya zuƙa tare da matsa ɗaya a hannun shi yana sauke numfashi. Bankarewa ta tana turo mishi ƙirjinta tana faɗar, "Wash my lion, daɗi, ka sha sosai, daɗi nake ji zaki na. Ah ya Shatima, ina son kai ta sha min, akwai daɗi. Wayyo na shanu na ya Shatima, ah oh my lion, Lusha, ni ma daɗi nake ji kamar sweet, kamar honey, wow," ya faɗa yana ƙara mai da kanshi a kansu. "My lion, my Lusha," ya amsa cikin gurnani, sake kiran shi ta a shagwaɓe tana shan yaji. "Wash my lion ɗina, my angel, what daɗi, wayyo daɗi sosai my lion, sha sosai, wayyo ya Shatima na. Taɓa min headquarter na kaji wani abin ke fita da ƙaiƙayi. Wayyo ya Shatima," ta faɗa tana bankarewa domin wani irin daɗi take ji yana ratsa ta mara misaltuwa sabida yadda yake shan na shanun nata. Ai cikin sauri Lieutenant Musairi ya yi ƙasa da hannun shi yana ware ƙafafunta ya ɗora yatsar shi a kai. "Oh my God Lusha, ruwan daɗi, wayyo my watermelon, oh yes," ya faɗa yana tura yatsar shi a ciki. Aiko cikin sa'a ta shiga, ihu Failusha ta saki sabida zafi, amma daɗin yadda yake shan na shanunta ya hana ta tashi. Shi ko sosai ya mai da hankali ga tsotson na shanun duk daga baki ɗaya a jikin shi rawa yake. Hakan ya fara yawo da yatsan shi cikinta har ya samu ta zauna daidai. Ya fara yi mata da hannu cikin iyawa da sanin lagon mace. Yana kuma tsotson na shanunta. Habawa, wani irin ihu Failusha ta saki. Tana bankarewa saboda daɗin da ta ji ya dake ta har cikin ƙwaƙwalwarta. Cikin fitar hayyaci ta ce, "Wayyo ya Shatima, headquarter na, wani abu ne a ciki. Na shanu na daɗi nake ji, wani daɗi ya Shatima, wayyo daɗi na shi, wayyo ɗuwawuka na, ai my lion, menene a ciki, wayyo," ta faɗa tana riƙe hannun shi da ke ƙasanta. Tana ƙara dannawa a ciki saboda ji take da ya janye hannun za ta iya suma. Aiko ya ƙara ƙarfin yadda yake mata da hannu ɗin da zafi-zafi. Yana tsotson na shanunta kamar zai janyo ruwan ciki. Ihu ta saki tana ƙara ƙanƙame shi cikin fitar hayyaci ta ce, "Wayyo, wayyo ya Shatima, zan mutu, wannan abin kashe ni zai yi, wayyo ɗuwawuna, ai daɗi ne, wayyo," ta faɗa cikin wata iriyar murya tana zabura a jikin shi. A take ta wanke mai hannu da ruwan jikinta. Lafewa ta yi a jikin shi tana karkarwa, jikinta duk ya yi sanyi, domin tun da uwarta ta kawo ta duniya ba ta taɓa jin hakan da ta ji ba a yanzu. Yadda ta samu jikinta ya daina karkarwa, sai kawai ta ƙara shigewa jikin shi tana sakin kuka. A rikice ya ɗago ta yana faɗar, "My Lush, lafiya, menene?" Ya faɗa muryar shi na sassarƙewa domin Allah ya sani ta yi bala'in ƙara kunna shi. Bata ce mai komai ba sai kukan da take ta rage wa ƙarfi. Ta kira shi cikin shagwaba ta ce, "My lion, my Lush, what happened?" "Ba kai ne ba kamun wannan abin shine nake jin wani abin a jikina, amma ya daina yi sosai." "Oh sorry my Lush, ni ne ko? Oh sorry, zo ki rama ko na rama miki. My bigger sweet." Tura baki ta yi gaba cike da tabara ta ce, Dai sai ka rama min, Allah ba zan yadda ba." "Oh sorry, zan rama miki yanzu, in shato." Ya faɗa jiki na rawa ya ɗora bakinta akan nipple ɗin shi. Aiko ta cafka ta shiga zuƙo shi. "Oh yes my angel, ah sha sosai," ya faɗa a ruɗe yana riƙo antenna ɗin shi yana faɗa, "Zan rama miki yanzu, zan rama miki akan wannan bebin fara." Ya ƙarasa zancen yana ɗora ta akan ƙofar headquarter ɗinta da ya sharkaf da ni'imarta ya shiga gogawa. "Oh my God, shit Lusha, so sweet. Ah, open your leg my Usha. Oh yes, daɗi baby," ya faɗa a gigice yana ƙara ƙarfin goga antenna ɗin shi a wurin a gigice saboda jin yadda ta zuƙo nonon shi. Baya Failusha ta da hannunta saman mazaunan shi ta shiga shafawa domin bakinta na maƙale da nipple ɗin shi tana sha. Hakan yasa ta saka hannayenta biyu tana shafa bayan mazaunan shi, tana jin daɗin yadda take shafa yalwatacciyar suma a wurin mai laushi domin bata taɓa sanin suma na fita a wurin ba. Tafiyar tsutsa ta fara mishi akan duwawun har ta zo tsakiyarsu.
Daidai ta buɗe tsagar ta raba ɗuwawun, ta shiga shafawa tana mishi waiwaye da yatsarta a wurin. Sai wani irin gantsarewa Lieutenant Musairi yayi yana sakin ihun da ya zo a fusge kamar zai shiɗe, yana danna antenna ɗin shi a wurin. Sai da ta zabura, "Wayyo!" Ya ja wayyo ɗin sosai kafin ya ce, "Za ta kashe ni, wayyo, ah, my antenna, my nipple, wayyo, daɗin ya yi yawa, oh yes, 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 it's coming now, Lusha, zan kawo, wayyo, antenna ɗita fito, oh baby, sha duka baki ɗaya na baki wallahi, ah yes," ya faɗa da ƙarfi. Jikin shi ko ina yana karkarwa saboda fitina yana kawowa. Ya damƙe ta sosai a jikin shi yana sauke numfashi a gurguje. Yana jin wata irin nutsuwa na shigar shi wanda baya jin ya taɓa kasancewa a cikinta. Kawowa sau biyu lokaci ɗaya kuma duk a jikin mace. Shi kan me zai yi wa Allah sai godiya. Wani irin murmushi yake wanda ke fita tun daga zuciyar shi kafin ya dawo da bakin shi daidai kunnenta ya lasa kaɗan tare da manna mata kiss a kunne ya ce, "Thank you so much, my Lusha." Masu sauraro na, a nan zan dakata. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku daure ku yi mana subscribe, da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Mu haɗa wani jikon.